Cece-kuce game da abubuwa na more rayuwa da na harkar abinci da suka shafi al'umma na yau da kullum. Kuma sau da yawa mutane ka ta'allaka abin ga tashin dala ko saukarta. To babu shakka idan mun duba wani ɓangare, babu shakka akwai inda dala take da tasiri game da abin da ya shafi harkar al'amura na rayuwa na yau da kullum. Musamman al'amura waɗanda ake shigowa da su daga waje, ƙasashen waje. Wannan babu shakka akwai inda dala take da tasiri game da harkar kasuwanci, musamman ga 'yan kasuwanninmu waɗanda ke sayo kayayyaki daga ƙasashen waje. Amma dukkan abubuwan da muke sarrafawa a nan cikin gida Najeriya, to idan kin duba babu wani tasiri ke gare su da dala. Abu na wanda ake sayar da naira, kuma ake sayarwa da naira, kuma ake sarrafa shi da naira. Saboda haka idan kin duba duk al'amuranmu na gida waɗanda muka, musamman abubuwan da muka gada iyaye da kakanni, waɗanda ake ta yi ta yau da kullum, ba su da wata alaƙa da dala. Sai dai ya zama yanayin 'yan kasuwanmu wanda suke ta'allaka abin nan da dala, wanda ba komi za a iya ta'allaka shi da matsalar dala ba.
To kana ga kamar waɗanne hanyoyi ya kamata a bi domin mutane su 'yan kasuwa, ko da yake shugabanni ya kamata su bi wannan hanya domin su 'yan kasuwa su bar irin tada abu saboda dala ta tashi, kila wanga bayanin da kai na cewa wani abu bai shafi dala ba, amma kuma za ka ga cewa sun ce lalle lalle ya shafi dala, wanda yake za su ce tashin farashin dala ne kuma wani abu bai shafi dala ba kan naira ne. To ya kamar ainihin gwamnati ko kuma masu ruwa da tsaki, waɗanne hanyoyi ya kamata su bi domin kila su aza ma 'yan kasuwa wata doka ko wani abu wanda ya kamata su yi domin su 'yan kasuwa?
To, babu shakka na farko dai idan mun duba sawun ɓarawo an ka ce sai a bi a diba na mai kaya. Domin babu shakka 'yan kasuwa su kansu ya kamata a yi kira gare su da su ji tsoron Allah. Duk abin da bai da alaƙa da wata dala yana da muhimmanci a ce su san cewa bai da alaƙa da dala, kuma su sassauta ma al'umma domin su ji sauƙi. Wanda ma yake da alaƙa da dala ma, idan har dala Allah ya ƙaddara ta sauko, to ya kamata a ce su kansu sauko da waɗannan farashi kamar yadda ya kamata. Amma sai ka ga mafi yawan 'yan kasuwanninmu, a maimakon a ce su kwatanta gaskiya da adalci, sai su yi ta tsanantawa. Wanda yake so da yawa malamanmu suna ta kiraye-kiraye, musamman malaman addinin musulunci suna ta kiraye-kiraye na nuna musu abubuwa da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantashe mu kuma ya nuna muna game da harkar kasuwanci na yau da kullum. To, shi mutum a kowane lokaci idan ba a gwada mai akwai doka ba, to so da yawa zai yi ta yadda ya kaso. Zai yi ta yadda rayuwa ta kaso da son rai da son kai. Shi yasa musamman aka tanadi dokoki domin a tabbatar da cewa kowa ya bi waɗannan dokoki na ƙasa. Saboda haka ya kamata a ce waɗanda ke da alaƙa da waɗannan dokokin to su yi tsaye su ga cewa lalle lalle 'yan kasuwanninmu cewa idan har ba su ji kiraye-kirayen da malamai ka yi ba, to a cilasta su bi wannan dokar. Duk abin da ya kamata a ce a yi na sayar da kayayyaki na sassauta ma al'umma, a ga cewa an yi.
Kana ganin kamar yanke farashi ya kamata gwamnati kila ta ce ta yanke farashin abu kaza, za a kama sai shi kaza, ko kuma ya gaskiya?
To, babu shakka idan kin duba, duk inda muka duba ga tarihi tun lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallama, bai cika yanke ma ɗan kasuwa farashi ba. Amma dai akan yi kira ga 'yan kasuwa kuma a hore su da sassauta ma al'umma domin a ji sauƙi. Domin kowa ya san yadda ake sayo kaya kuma a sa riba musamman mai sassabci domin al'umma su amfana, kuma su kansu 'yan kasuwa su amfana da ribar suke ci ga kasuwancinsu. Saboda haka yana da muhimmanci a ce mahukunta sun yi kiraye-kiraye ga 'yan kasuwa kuma sun cilasta musu bin dokoki na kasuwanci. Musamman idan kin duba ko waɗanne 'yan kasuwa suna da ƙungiyoyi. To waɗannan ƙungiyoyi babu shakka idan kin duba ko waɗanne ƙungiyoyi suna da nasa manufofi kuma suna da nasu buƙatu na mafi yawa za ki an sa son rai da son kai da al'amura. Musamman in kin duba sashen abinci, za ki tarar da duk inda kin zo a kasuwannin mu za ki tarar da akwai ƙungiyoyi. Ƙungiyar 'yan doya, ƙungiyar 'yan tumatur, ƙungiyar 'yan shinkafa, dukkan su akwai su. Kuma dukkan su idan kin duba kawunan su haɗe suke ga al'umma. Idan gari Allah ya waye, za ki tarar da cewa Kowane ɗan kasuwa ka hanyar buɗe kasuwancinsu sai sun yi ta ƙoƙarin a sadarwa da juna su ji ya yanayin kaya yake. Idan an ce can yanayin kaya tashi, to za ki ga sun yi ƙoƙarin tayar da kaya. To shi a ƙungiyance kenan. Da yawa ɗan kasuwa ke zuwa da kaya, misali doya ko tumatur, a ƙi bari ya sauke shi domin kada ya yawa ga al'umma, ya sassauta al'umma su yi amfani da shi. Duk irin waɗannan yana da kyau mahukunta su yi tsaye su tabbatar da cewa lalle lalle an wadatar da kaya ga al'umma domin al'umma su amfana. Irin harkar mai da mutane ke ta wahalhalu a kai, za ki tarar da in ka tai wasu wurare za ki tarar da abu yana da sauƙi, amma za ki tarar da in ka tai wasu wurare saɓanin haka, domin ya danganta ga 'yan kasuwa na wannan ɓangare. So da yawa 'yan kasuwa wasu za su suna da rayuwar sassauta ma al'umma, amma da yawa wasu suna da rayuwar tsanantawa domin son rai da kuma son kai na rayuwarsu.
A naka ganin, me yake kawo faɗuwar darajar naira da kuma hanyoyin da ya farfaɗo da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a farfaɗo da ainihin darajar naira?
To, babu shakka idan kin duba a game da yanayin darajar naira, babu shakka wato aiki na masana waɗanda suna da ilimi ƙwarai game da harkar tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Wanda yake aikin su ne na su ga cewa sun yi aiki a babu dare babu rana da kuma ba da shawarwari ga shugabanni ta bin hanyoyin da ya kamata a ce naira mu Allah ya sa ta yi daraja kuma ta samu ɗaukaka ga idon duniya. Domin idan kin duba tarihi ba inda an hito, masana sun sani irin yadda naira ke da daraja ga idon duniya. To yau mun waye gari za ki tarar da ɗan Najeriya ma bai ƙoƙarin ma a maganar naira, sai ki yana maganar dala. Wanda ke idan kin duba, naira ita ce tamu, kuma ita ce ta ƙasanmu, kuma ita ce kamata mu yi alfahari da ita, mu yi bugun gaba da ita, domin ita ce kuɗinmu Najeriya. Amma so da yawa za ki tarar da za a yi ta amfani da ana faɗin dala, dala, dala. Wanda ke dala ba kuɗinmu ba ne, ba kuɗin Najeriya ba ne. So ya kamata a ce masana tattalin arziki su yi tsaye su ga cewa duk hanyoyin da ya kamata a bi na farfaɗowa da harkar dala, harkar naira a wannan ƙasa, sun bi waɗannan hanyoyi. To, abin da zan ce game da wannan na 'yan kasuwa shine, na farko dai yana da kyau 'yan kasuwa su tsoron Allah. Kuma ya kamata duk ɗan kasuwa ya zan yana da ilimi na gudanar da kasuwancin shi. Domin idan ka samu ilimi na yadda za ka gudanar da kasuwancinka, to babu shakka za ka yi shi cikin natsuwa, cikin tsanaki, kuma duk ribar da za ka samu za ka sami riba ta halal. Amma idan koyo shi kana da mugunyar manufa ga rayuwarka na kullum za ka yi ta ƙoƙari ka ji cewa kai fatan ka ga cewa kaya sun ƙara tsada, domin kai ma ka ta ƙara mutane kuɗi domin kai kai kuɗi. To za ka tarar da ka faɗa cikin wata hanya wadda shari'a ta yi hani a kai. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa su ji tsoron Allah kuma su samu ilimi na gudanar da kasuwancinsu. Domin duk lokacin da ka yi abu bisa ga ilimi, to insha Allah za ka ribantu akan wannan kasuwancin naka.
Daga ƙarshe, menene fatan ka ga Najeriya kuma
To, babu shakka ƙarshe ina fata ga ƙasarmu Najeriya ga Allah Ubangiji ya kawo mana sassabci na al'amuran rayuwa na halin da muke ciki. Domin mun waye gari matsaloli da yawa sun dabaibaye al'umma magidanta a halin yanzu. Saboda idan kin duba muna fama da matsaloli daban-daban. Ga matsalar rashin mai ƙasa, ga matsalar rashin abinci, ga tsadar rayuwa ta dabaibaye al'umma, magidanta suna ta faɗi tashi na ganin yaya za su ciyar da iyalinsu. Muna roƙon Allah ya kawo mana sassabci ga wannan al'amari da muke ciki. Su ma shugabanni suwa talaka adalci wurin gudanar da mulkinsu. Domin adalci shine makulli ga dukkan al'amura na rayuwa. Idan akwai adalci, to babu shakka za ka tarar da mulki ya ɗore, kuma al'umma sun ji daɗi. Su kansu talakawa mu kasance masu biyayya ga shugabanni kuma da addu'a gare su kuma da fatan alheri. Domin duk lokacin da kawwa shugaba da a jagora addu'a da fatan alheri, sai kaga Allah ya aza shi bisa ga wata hanya madaidaiciya wadda babu shakka hanyar nan za ka ta amfane ka, ta amfani al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya.